Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Turmin Danya, shirin da ke gayyato muku masu ruwa da tsaki domin su zauna mu tattauna da su, su warware mana zare da abawa, musamman akan irin gudunmuwar da suke bayarwa domin ci gaban al'ummarsu da ma ƙoƙarin da ake na ganin an tallafa wa al'umma da maganin an ɗora Najeriya bisa kyakkyawan tafarki. Shirin Turmin Danya na wannan sati zai mai da hankali ne bisa ga gudunmuwar da 'yan majalisu suke bayarwa domin ganin al'ummarsu na more roman ribar demokuraɗiyya. Domin tattauna akan wani al'amari ne ya sa muka gayyato muku Honorable Garba Rabi'u Kamba, ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar mazaɓar Arewa Dandi a jihar Kebbi, domin mu zauna mu tattauna da shi, mu ji irin gudunmuwar da yake ba al'ummar mazaɓarsa da kuma ƙoƙarin da yake na ganin ya ci gaba da jajircewa domin ganin ya ba al'ummarsa kyakkyawan wakilci. Honorable, mun nema barka da zuwa wannan shiri.
Alhamdulillah.
Honorable, kafin mu tsunduma ga shirin, na san yanzu masu kallon mu suna nan suna so su ji wane ne Honorable Garba Rabi'u Kamba. So ina so ka buɗe wa masu kallon mu da cikakken tarihin rayuwarka.
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar da aka gabatar, sunana Garba Rabi'u Kamba, ɗan majalisa tarayya mai wakiltar mazaɓar Arewa Dandi daga jihar Kebbi. Ainihin ni kaina an haife ni a garin Kamba a wajen shekara 62 da suka wuce. Kuma na fara makaranta ta primary school a nan garin Kamba, na ƙarasa a ainihin garin Argungu a shekarar 1974 a duka jihar Kebbi. Daga nan na samu cewa karatun secondary school a Federal Government College, Ikot Ekpene, wadda a halin yanzu tana cikin jihar Akwa Ibom, a abin nan South South kenan a Najeriya. Na shekara 5 abin nan na karatun secondary school. Bayan wannan na wuce jami'ar Bayero, wato Bayero University a Kano, inda ainihin na yi karatun geography, kuma na ƙarasa wannan karatun a ainihin shekara 1984. Bayan wannan na je na yi ainihin bautawa ƙasa a jihar Anambra, Anambra, tsohuwar jihar Anambra, wanda ya zamanto na kammala wannan aikin a ainihin 1985. Bayan wannan na fara ɗan abin nan aiki, ban daɗe ba na shiga aikin, na shiga soja. Ainihin na je abin nan a kwalejin horar da hafsoshin abin nan sojoji, wato NDA, Nigerian Defence Academy, a ainihin 1986, inda daga nan bayan wannan horon ainihin aka abin nan muka shiga aikin soja gadan-gadan. Na fara da muƙamin ainihin second lieutenant, wanda ya zamanto mai anini ɗaya kenan, kuma har na kai ga ainihin muƙamin major a gidan soja. Wanda zamanto na aiki wurare daban-daban. Na fara da aiki a battalion namu ta artillery a soja a nan abin nan a Akure, wato Ondo State kenan. Bayan wannan kuma na aikin ainihin tsaron matatan mai ta Warri a garin Warri a cikin jihar Delta.
Bayan wannan kuma aka mai da ni ainihin ina muƙamin lieutenant, aka mai da ni Murtala Muhammad International Airport don tsaron wannan airport ɗin. Daga nan kuma na zama captain. Duka ina ainihin a Ikeja Military Cantonment. To bayan wannan ina Ikeja aka zo lokacin da aka abin nan ba wasu rukunin ainihin gwamnoni na soja. A kai wani boss ɗina, ainihin Colonel Aminu Isa Kontagora, wanda Allah ya mashi rasuwa. Aka zo aka ba shi ainihin muƙamin abin nan a gwamnan na soja a jihar Benue. Daga nan aka yi posting nawa matsayin ADC nashi. Don haka mun zauna a jihar Benue ina ADC. Daga nan kuma bayan mutuwar marigayi shugaban ƙasa Abacha, aka mai da mu jihar Kano, wanda daga nan muka yi ainihin shekarar 1999 aka muka yi handing over lokacin ga farar hula. To bayan wannan kuma, bayan shekara ɗaya, wato a shekarar 2000, ainihin aka zazzaɓo mu cikin wanda suka yi aikin soja na ainihin suka ainihin siyasa ko kuma muƙamai na gwamnati, akasarin mu aka yi mana ritaya. So akan wannan na samu kaina na bar aikin soja. So bayan na bar aikin soja, ina zaune a Kaduna, ina 'yan kasuwanci na da sauransu. Mutanen ainihin local government ɗina suka dawo, suka zo suka neman da cewa sun san irin gudunmuwa da na ba al'ummar mu lokacin ina gidan soja. Haka suna da sha'awar in zo don ci gaba da raya ƙasarmu, ya zamanto in masu ainihin chairman na local government ɗinmu, wato Dandi Local Government. Wannan akan wannan na shigo ainihin siyasa.
Honorable, lallai ban shaƙi numfashinka ba, babu shakka kamar yadda ka ba masu kallon mu cikakken tarihin rayuwarka. Za a iya cewa rayuwarka kusan yawanci da ka yi ta ne a gidan soja, kana ɗaura ɗamara, kana ba da gudunmawa a bakin daga. Sai dai wataƙila za su ji duk da gashi yadda ka bayyana cewa al'ummarka ne suka neme ka.
Haka.
Amma da wace zimma ko niyya ce ya sanya haka amince da buƙatar al'umma Arewa Dandi ka yadda ka tsaya takarar nan, har ma ka samu damar zama ɗan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Arewa Dandi a jihar Kebbi?
To kamar yadda nake baka yadda abubuwan suke, na gama cewa ni dama soja ne. Kuma da na bar aikin soja ba niyyata in shiga siyasa ba. Niyyata in samu 'yan ayyuka abin nan kasuwanci da zan iya yi, in zaman kaina, in ci gaba da rayuwa. To kuma na gaya ma cewa mutanenmu sun zo su neman cewa suna neman irin mu ɗin nan mu dawo gida don mu taimaka wajen ganin cewa al'ummarmu sun ci gaba kuma ƙasarmu ta ci gaba, musamman ita local government ɗinmu ta Dandi. To ganin wannan ne ya zamanto na ga cewa to ba zaman Kaduna zan ba, bari in saurare su in je in ba da nawa gudunmawa. To akan wannan kuma ina chairman, ganin ƙoƙarin da muka yi lokacin ina chairman, gwamna ya raba da ainihin ƙoƙarin na yi ga tafiyar da ita kanta wannan local government tamu ta Dandi. Aka zo ainihin canza gwamnati bayan an yi wannan abin nan shekara 4, aka zo da sabon abin nan zaɓe, kuma aka zaɓi abin nan sabon gwamna lokacin bayan shi gwamna Aliero ya fita, ya tafi, gwamna Ɗakingari ya zo abin nan ya ci zaɓe, aka rantsar da shi gwamna. Sannan kuma aka jawo ni aka bani sakataren gwamnatin jihar Kebbi. To ina wannan Abinan sakataren gwamnatin jihar Kebbi a 2007 har zuwa da tara zuwa da 10, aka canza mun appointment, aka bani kwamishina na ainihin intergovernmental affairs, wato kwamishina na hulɗan abubuwan gwamnati da ainihin tsakaninta da wasu ainihin abadan agencies. Kuma akan wannan na ci gaba da tafiya da ainihin zama cikin gwamnati. Sannan bayan wannan zuwa abin nan ɗin na koma na siyasa a shekarar 2011, aka haɗa muka zo na shiga fatin CPC, Congress for Progressive Change. Aka haɗa ni, aka ainihin tsaida ni ainihin matsayin ɗan takarar mataimakin gwamna. So tun lokacin na abu nan siyasa ta zamanto ta shiga ainihin jinina, daga ainihin ta ɗauki wannan zamana na ainihin soja, siyasa ta fara maimayar ainihin wannan jinin sojan da ke abin nan ke jikina.
jinin soja da ke cikin
So bayan wannan kuma zuwa ƙarshen ainihin 2024, 2015, aka sake mai da ni kuma sakataren gwamnatin jihar Kebbi. So kaga na yi sakataren gwamnatin jihar Kebbi sau biyu. So bayan nan muka zo muka faɗi zaɓe lokacin muna PDP. Bayan mun faɗi zaɓe, an kafa gwamnatin jihar abin nan APC. Kuma duk da haka na muka dawo APC, kuma aka bani ainihin mai ba gwamna shawara na musamman kan sha'anin tsaro. So ina abin nan 2019 har zuwa 2023, ainihin ina matsayin mai ba gwamna shawara akan gwamnan jihar Kebbi shawara akan ainihin tsaro a jihar Kebbi. Matsayina na tsohon soja mai muƙamin kuma wanda ya ritaya major.
da masaniya kan harkar tsaro, ƙwarai kuwa.
So don haka a haka muka abin nan ɗin. To ina wannan kuma duk da haka aka taso da cewa irin rawar da na taka ya kamata na dai wakilci mutanenmu a duk wani fanni a nan a cikin local government har zuwa jiha. Suna neman yadda zan je gaba a gwamnatin tarayya don in samu in musu kyakkyawan wakilci. So akan wannan haka yadda ta shigo, yadda abin ya zo, har na nemi takarar ainihin zuwa ɗan majalisar jiha, a ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Arewa Dandi a majalisar tarayya ta ƙasa.
To, Lalle Honorable, babu shakka tarihin rayuwarka za a iya cewa ka taka rawa a ɓangarori daban-daban da kowane kuma ka ba da gudunmuwa a ɓangaren soja da kuma ɓangaren siyasa. Da a ɓangaren siyasa ma kai ma ba ɗan koyo ba ne, musamman idan aka yi la'akari da yadda aka daɗe ana gwagwarmaya da kai.
Ai mun daɗe cikin siyasar don tun 2023 ina cikin siyasa.
Ake dama da ku, gashi har yau Honorable, to bayan da Allah ya sa al'ummar Arewa Dandi yanzu suka zaɓo ka, suka baka ɗan majalisa domin ka zo nan Abuja ka ba su kyakkyawan wakilci.
Ana yi da mu har yanzu.
Sanin kowa ne dai cewa babban aikin da ke gaban ɗan majalisa shine gudanar da dokoki da za su yi tasiri kai tsaye wajen inganta rayuwar al'umma. Duk da haka, na san baka rasa wasu tsare-tsare da shirye-shirye da yanzu ka fara gabatar ma al'umma Arewa Dandi domin ganin su ma sun more roman ribar dimokuraɗiyya a ƙarƙashin wakilcinka. Za mu iya cewa yanzu ya zuwa yanzu, waɗanne irin ayyukan alheri kai ma al'ummarka?
To alhamdulillah, kaga shi kan shi ita majalisa, kana ɗan majalisa, yawancin aikin majalisa duka guda uku ne. Na ɗaya wakilci, zan ce kai wakili ne.
Mutane suka zaɓo ka don ka wakilce su. Don haka lalurarsu da buƙatunsu su ne za ka gabatar ga gwamnati don ainihin ta san menene matsalar mutanenka da wakilta. Na biyu shi ne yin doka. A zo da za a yi doka na abubuwan da suka shafi tafiyar da ƙasa. Na uku shi ne sa ido wanda ake kira oversight ga ainihin abubuwan da ita gwamnati take yi. Gwamnati na yana nufin su masu zartarwa, executive. Tunda da legislature, su ɗan majalisar da su masu zartarwa da judiciary, ainihin mutanen kotu, su suka haɗu suka yi gwamnati a ainihin tsarin demokradiyya. So don haka kaga mu ɗin nan da muka zo wakilci muka zo yi. Don haka muna la'akari da me buƙatun jama'anmu. Sa'an nan kuma kafin mu je ɗin mun zagaya wajen yaƙin neman zaɓe, mun ɗauko alƙawura wajen jama'a cewa za mu yi musu kaza, in Allah ya ba mu nasara muka ci zaɓe za mu yi musu kaza, za mu yi musu kaza. So don haka wa'annan abubuwan su ne da na zo na fuskanta. Na ɗaya dai na zauna da jama'anmu suna buƙatar ainihin kamar Kamba da Dandi Local Government kenan, suna buƙatar babban makaranta kamar College of Education. Kuma da zuwa na wurin nan na gabatar da bill a zauren majalisa na buƙatar a yi Federal College of Education a garin Kamba. So bill ɗin yana nan ana process, ana bin abinan tsarin yadda ainihin za a bi har a kai ga cimma wannan manufar. Na biyu, mutanenmu suna buƙatan matsalar hanyoyi, wanda a halin yanzu da ainihin ƙoƙarin da muke yanzu, gwamnatin tarayya ta fito da hanyoyin da za ta yi, kuma an ma ba da ayyukansu a cikin ainihin mazaɓata. Akwai hanya za a yi daga nan ainihin a garin Bui a cikin Arewa Local Government har zuwa Kamba, wanda gwamnatin tarayya ta riga ta ba da wannan, kuma ana nan ana za a fara nan ba da daɗewa ba. Sa'annan kuma kamar Arewa Local Government, na gaya ma ina wakiltar Arewa da Dandi, Arewa Local Government da kuma Dandi Local Government. To Arewa yawanci mun musu ainihin alƙawura na ba da ruwan sha, don shi ne babban matsala gare su. To kuma da na zo shekara ta farko mun ɗauki ƙauyuka wajen 25 cikin Arewa Local Government, a kowane mazaɓa, kowane ward kenan. Mun zazzaɓo ƙauyuka wanda a halin yanzu mun gyara musu famfuna kuma suna nan suna aiki. Sa'annan kuma wasu wuraren mun gina masu sababbin ainihin boreholes, rijiyar burtsatse, kamar abin nan a Bacaka ward, wanda ya zamanto dole a gina sababbi. Kuma wannan wurare kamar guda uku, su Jakkuka, su Kulmi, sauran ko'ina, wannan ƙauyukan an yi masu abin nan wannan famfunan kuma suna nan suna aiki. Don haka akwai wasu wurare da yawa kuma wanda su ma sababbin famfunan muka yi musu, irin su wajen Kuncin Baba da wasu ƙauyuka kusa da nan abin nan wajen Kangiwa, wanda ya zamanto an musu wannan famfunan kuma suna nan suna aiki. Sa'annan kamar cikin garin Kangiwa wanda ya zamanto famfuna ne suka lalace wajen shekaru an kasa gyaran su, kamar wani unguwa da ake ce ma famfon Kulli, akwai kuma unguwa da ake ce ma Kara. Duk wannan mun gyara musu famfuna kuma suna nan suna amfani da su, ana samun ruwa a ko da yaushe. Duk wanda ya je garin Kangiwa zai tabbatar da wannan.
So wa'annan da yawa mun zo, kuma akwai wuraren da ya zamanto kamar ita Arewa Local Government, garin Kangiwan, akwai matsalar secondary school, ya zamanto ba suna da ƙarancin azuzuwa. Kuma wannan mun samu abin nan a cikin projects namu, mun yi masu azuzuwa a wannan makarantar nan garin Kangiwa. Yanzu haka an ƙare, yara kuma sun shiga azuzuwan, ana nan ana karatu. So kaga kuma irin can Dandi, ya zamanto su ma wasu wurare famfuna ne na abin nan ruwan sha ne. To don haka akwai wurare da yawa cikin garin Kamba wanda zamanto a cikin Mallamawa da can ainihin wajen dutsen abin nan wanda ya zamanto mun yi masu.
Honorable Garba Rabi'u Kamba, na san akwai abubuwa da dama kamar yadda kake ta bayyana da za a iya ce al'umma Arewa Dandi suna kan more roman ribar demokuraɗiyya bisa ga wannan kyakkyawan wakilci naka.
Eh, haka.
Bari mu magana akan mata da matasa, don su ne ƙashin bayan siyasa. Da sanda za a yi zaɓe su ne za ka ga sun tsaya a tsayin daka domin tabbatar da cewa sun ba da gudunmuwarsu. Ban san ko kana da wasu shirye-shirye na ganin ka ƙara taimaka ma mata da matasa da wasu ayyukan ganin an ƙarfafa musu domin ganin sun dogara da kansu.
To alhamdulillahi, da wanda yake siyasa ko da wanda ya tsaya zaɓe ya san cewa akasarin masu zaɓen mata ne da matasa. Kuma lokacin muke yaƙin neman zaɓe, mun zauna da su, mun yi masu ainihin alƙawura na ganin cewa in mun ci zaɓe za mu kawo hanyoyi na inganta rayuwarsu. To mata, kwanakin baya, 'yan watannin baya da suka wuce, mun yi program nan abin nan a nan mazaɓar tamu, ya zamanto wanda aka koya ma mata abubuwa na sana'a na hannu, kamar yin sabulu, kamar abin nan abubuwa dai ga su wanda ya zamanto an kira su da arewan da Dandi aka koya masu, kuma aka ba su kuɗi. Kusan kowace lokaci an ba ta abin da za ta ɗan riƙa jari don ta ci gaba da wannan sana'a da ta koya. Sa'annan maza, ya zamanto matasa su ɗin nan akasari abu biyu ne yake damunsu. Na ɗaya dai, sun yi karatu babu aikin yi, ba su da aikin yi. Na biyu, ƙananan matasan su kuma suna makaranta ko kuma suna son su yi karatu, ba su iya ɗaukar nauyin kansu. Wannan su ne matsalolin. Kuma ya zamanto a halin yanzu su kansu ainihin matasan na ƙasa, kamar 'yan masu makarantar sakandare sauransu, duk kowane shekarar nan ɗaya biyu muna siyan forms kamar na jaraba NECO, JAMB, ya zamanto an ba su don su samu ainihin, saboda da yawa wasu ba su ma iya siyan form ɗin nan. So muna siya mu raba musu. Sa'annan kuma muna da program wanda za mu fito da shi nan ba da daɗewa ba na inganta rayuwarsu ta hanyar ba su jarin sana'a. Wanda ya zamanto za mu zaɓo matasa wanda muke ganin suna da ainihin hikima wajen sana'a, ainihin mu ƙara musu da wani jari wanda ya zamanto za su iya dogaro ga kansu. Akasari kuma wasu mun zaɓa za a ba su babura don su samu abin sana'a na ainihin ko da abin nan transport za su yi na ɗaukan mutane, da ya zamanto su samu dai abin da za su ci a wannan yinin. Wannan mun yi nisa da tsara wannan tsarin, kuma abin nan program ɗin kuma nan ba da daɗewa ba insha Allahu za mu gabatar da wannan abubuwa. Mata su ma duka cikin wannan program ɗin da za mu fito da su, akwai kekuna na ɗinki wanda ya zamanto muka abin nan za a yi cluster ko kuma abin nan group na mata, inda ya zamanto za a koya musu ɗinki kuma a ba su abin nan a kekunan nan kyauta don ya zamanto su ma sun samu wasu sana'o'i da za su yi cikin gida don su riƙe yaransu da iyalansu. So wa'annan already mun zauna da su akasarin shugabannin matan, kuma sun amince da wannan tsarin, Kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu aiwatar da wannan insha Allah.
To masha Allah, Honorable Garba Rabi'u, kamar bari magana kan majalisa ta 10, duk da yake wannan shine lokacin ka na farko da ka shigo majalisar. Ban san ya ka samu majalisa ta 10 ba, musamman akan ɓangaren zubi da tsarinta da kuma shugabancinta da ma kamun liddan yan uwanka yan majalisa, abokan da kuke na ganin kun sauke nauyin da al'umma suka ɗora muku.
Ta alhamdulillah, ita majalisa ta mu, wannan majalisa ta 10, sai in ce alhamdulillah, saboda ƙasar majalisa in ka haɗu kamar Najeriya ce ta haɗu baki ɗaya. Tunda duk aka ce mu 360, kaga kowa an zo wurare daban-daban. Kuma cikin yarda Allah ya zamanto aka zo ana samun fahimtar juna. Ba don komai ba saboda irin kyakkyawan shugabanci da muka samu wajen shi kan shi kakakin majalisa, wato shi Dr. Tajudeen Abbas, wanda mu muka dukkanmu kashi abin nan 80 cikin 100 namu na majalisar muka amince mun zaɓe shi matsayin shugabanmu na wannan majalisar ta ainihin majalisar wakilai. Ba don komai ba zan yi magana kan majalisar wakilai ta tarayya don ita na sani, ba zan iya cewa zan iya ba na ainihin ɓangaren dattijai ba. Amma wannan na sani ainihin mun samu, mun sa'a, mun samu kyakkyawan shugabanci. Don haka majalisar kamar a ɗinke take, yadda ga cewa inda ana samun yadda majalisar ta 10 take a majalisar tarayya, inda Najeriya za ta reflecting kamar yadda muke tafiyar da muke zamantakewa a majalisar yanzu, to da duk ba mu samun matsala ta ainihin wani ƙabilanci ko addini ko wani abu a nan cikin a ƙasarmu Najeriya. So don haka majalisa da yawa, saboda abin da ce ma ana samun wannan kyakkyawan shugabanci, abubuwa da yawa suke tasowa. Shugabanni suna sa hikima a zauna a wayar da kan jama'a, kuma inda ya kamata a ba da haƙuri, a dubi hanya mafi a'ala wadda ya zamanto mafi abin nan mafita. Misali kamar lokacin da aka taso da wannan rigimar ta tax reform ɗin, ta ainihin canza fasalin haraji a Najeriya.
Fasalin
Kaga abin ya jawo cece kuce da yawa, ya jawo fitina da yawa, ya jawo ainihin rashin fahimtar juna da yawa. Amma ya zamanto shi kan shi shugaban majalisar ya sa hikima wajen ganin cewa an fahimtar da mutane, an jawo abin hankalinsu kan menene buƙatar. Kuma aka zo cikin yarda Allah, aka zo aka samu fahimtar juna, aka zo aka yi passing wannan bill. So don haka a kan wannan na ga cewa majalisar mu yadda take yanzu wannan ta 10, gaskiya alhamdulillahi akwai haɗin kai, akwai kyakkyawan shugabanci, kuma ainihin duk abubuwan suke tasowa ana zama a dube shi a kan ainihin mai an buƙatar 'yan Najeriya.
Bari magana akan maganar jihar ka, jihar Kebbi, da yanzu za a iya cewa tana ƙarƙashin mulkin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da masu sanya ido suke ganin kamar yanzu jihar Kebbi tana ƙoƙarin ganin komawa sabuwar jihar Kebbi. Ina ka la'akari da ƙoƙarin da gwamna yake na ganin ya ba da gudunmawar shi wajen inganta harkokin al'ummar jihar. A matsayin ka na ɗan jam'iyyar APC da ke jihar Kebbi kuma ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a harkar tahiyar da gwamnati, me za ka iya cewa game da kamun da mai girma gwamna da ma yadda kake ganin salon jagorancin shi?
To alhamdulillahi, ya zamanto kamar da ce ana magana sabuwar jihar Kebbi. Ba komai ba ne iya illa abin da ainihin irin manufofi da kuma tsari wanda shi kanshi mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zo da shi. Na ɗaya dai, shi kanshi mai girma gwamna ya zo da niyan aiki. Ya zo da niyyar ya yi ma jama'ar jihar Kebbi aiki. Kuma aikin nan Shi ya sa ma gaba kuma shi ya dumfara kuma shi yake yi. To abin da ya sa na ce haka, duk wanda ya san jihar Kebbi shekara 2 ko 3 da suka wuce, idan ya je jihar da shigarka ainihin ita kanta babban birnin jihar Kebbi, birnin Kebbi, in ka santa shekara 2 suka wuce, in ka je yanzu kai kanka za ka tabbatar da cewa an samu canji. Ba don komai ba, a infrastructure, abin nan, abubuwan da ya zamanto na ainihin da mutane ke buƙata na su more rayuwarsu. In ka shiga birnin Kebbi yanzu za ka ga dukkan titunan garin an faɗaɗa su, an gyara su. Kuma dukkansu inda ba su da wuta da sauransu duka an haskaka su. So da kana ma birnin Kebbi wani kallon kamar bata ma cancanta ko kuma bata abin nan gamsar da kai ba matsayinta na ainihin capital ko headquarter jiha. Amma yanzu in ka je za ka ga tamkar abubuwan nan sun canza. Ba don komai ba saboda gwamna da ya zo wannan abubuwan su ya fara abin nan a duk da kanshi a kansu kuma ya fuskance su, kuma a halin yanzu jama'a suna ganin ainihin canji. Abubuwan da annan kamar yanzu in ka je secretariat, akwai lokacin abin ita secretariat ta jihar Kebbi wajen ainihin secretariat ta ma'aikata wanda ainihin shi mai girma tsohon gwamnan Ɗakingari ya fara. Da aka zo shi wannan gwamnan Ƙauran Gwandu ya zo ba cikin 'yan watanni 2, 3 ya ba da aikin kuma aka kammala. Don haka in ka je kuma wurare da yawa cikin garin birnin Kebbi za a ga cewa abubuwan nasu. To yanzu ma ba birnin Kebbi ba, ya fito waje wasu abin nan a local government ko emirate council, irin kamar a cikin garin Argungu. In ka fita da birnin Kebbi sai Argungu. To Argungun duk hanyoyi yanzu an fara gyaran su, an fara faɗaɗa su. Asibitin garin Argungu an faɗaɗa an gyara. So wa'annan su ne za ka ga cewa lallai cewa akwai sabuwar jihar Kebbi. In ka je garin Yawuri su ma haka, garin Yawuri duk titunan da ake gani da can ba su biyuwa yanzu an gyara, kuma mutanen garin kullum sa albarka suke. Hatta ba su can ainihin Kebbin ta kudu, hanyoyi manya wanda ya zamanto kamar hanyar da ta addabi kowa, duk wanda a ɗan ƙasar Zuru ta dame shi, wannan hanyar ta taso da garin Koko zuwa Dabai. Gwamnan nan ba daɗewa ba ya ba da aikinta kuma an fara aiki.
Honorable, shaƙi numfashinka ba, na ga an fara ɗaga mana hannu, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Masu kallon shirin namu na Turmi na Siyar gidan talabijin Ita idan kuna tare da mu, bakon namu shine Honorable Garba Rabi'u Kamba, na majalisar wakilai da ke wakiltar mazaɓa Arewa Dandi a jihar Kebbi. Kun je da ya ɗauki lokaci yana ma muna cikakken bayani akan tarihin rayuwar shi, gwagwarmayar da ya sha da ma irin gudunmawar da yake ƙoƙarin ganin ya ba al'umma Arewa Dandi. Shirin namu zai ci gaba kuma za mu ba ku dama ku shigo ku gana da ɗan majalisar, ku yi tambayoyi tare da sharhi akan yadda kuke ganin salon wakilcin shi. Saboda haka ka ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, sai ku dakace mu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Barkamu da dawowa a cikin shirin namu na Turmin Danya, inda muke tattauna da Honorable Garba Rabi'u Kamba na majalisar wakilai da ke wakiltar mazaɓa Arewa Dandi a jihar Kebbi. Yanzu kuma shirin namu zai ci gaba. Kamar yadda na bayyana, za mu ba ku dama ku shigo kuma ku ba da gudunmuwarku, kuma za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya, wato 08034380400. Zan sake maimaitawa: 08040 08034380400. Za ku iya buga waya ku ba da gudunmuwarku kuma ku tattauna da Honorable, musamman akan al'amuran da suka shafi samar da ingantaccen wakilci da wakilai ke ƙoƙari su yi. Sai dai kafin mu fara karɓar waya, a Honorable, sanin kowa ne cewa ku ne manya-manyan masu ruwa tsaki akan harkar tahiyar da siyasa da ma jam'iyyar APC, kuma kun shiga kowane lungu da saƙo domin kira ga al'umma na ganin sun zaɓi jam'iyyar APC nan tun daga ƙasa har sama. Da yanzu za a iya cewa jam'iyyar APC ita ke mulki. Ina kai la'akari da kiraye-kirayen da kuka yi ma al'umma na ganin sun zaɓi jam'iyyar APC da kuma yadda salon tahiyar da mulkin siyasar yake tafiya a wannan lokaci, za a iya cewa kun gamsu da yadda gwamnatin jam'iyyar APC take gudanar da mulkinta a Najeriya?
To alhamdulillah, ita jam'iyyar APC yadda ta faro kowa san cewa haɗaka ce. Haɗaka aka yi, aka haɗa jama'a wanda ainihin ba su gamsu da waccan tafiyar da aka faro a cikin PDP ba. Sa'annan kuma da aka haɗakan nan, an haɗa abin ANPP, an haɗa CPC da ACN da sauran mutanen APGA wanda ya zamanto sun yarda da tafiyar, aka haɗa aka taso da APC. To APC dama an haɗa ta ba don komai ba don ceto ƙasar mu ta Najeriya. Kuma a halin yanzu APC ta yi shekara ainihin abin nan cikin ta 10 za a ce tana mulki. Kuma abubuwan da annan suna tafiya a halin yanzu sai mu ce alhamdulillah. Ita siyasa ko tafiyar da ƙasa, ainihin ciyar da ƙasa gaba, ba abu ne mai sauƙi ba. Kuma ba abu ne wanda za a ce za a yi shi dare ɗaya ba. Kuma ba abu ne wanda za a ce farat ɗaya za a samu biyan, kowa zai samu biyan buƙata ba. Ainihin ƙasarmu da yawa wasu abubuwa sun faru ko kuma ƙasar ta shiga cikin wasu matsaloli wanda ya zamanto dole sai an sadaukar da kai, dole sai an yi haƙuri don abubuwan, idan mutum ya karye, to wajen ɗorin shi gyaran dole ya sai ya haƙuri ya jure da ainihin duk wani ciwon da zai dole ya ji ciwo. Wajen gyara dole a samu matsala. So don haka a halin yanzu jam'iyyar APC ta yi namijin ƙoƙarinta wajen ganin cewa an fito da abubuwa na ainihin more rayuwa ga ƙasar. Ba za mu ce a'a dole wai komai ya tafi daidai ba. Yana da wuya abubuwa su tafi daidai, sai dai an bi a hankali. Kuma insha Allahu yadda ake tafiyar da abubuwan nan, za a cimma a risin wannan buƙata insha Allah.
Farko bari mu koma ga mazaɓarka ta Arewa Dandi, da na tabbata al'umma na da buƙata da dama kuma suna da kyakkyawan zato akan al'amuran da suke tsammanin ganin kayi masu domin ganin sun ci gaba da more roman ribar demokuraɗiyya. Ya zuwa yanzu wani albishir za ka yi masu na ci gaba da jajircewarka da ma sauran shirye-shirye da manufofi da za ka ƙara fitowa da su domin ganin al'umma sun amfana da wakilcinka?
Ta alhamdulillah, namu mazaɓar ta Arewa Dandi, kamar yadda na yi ma bayani a baya, muna fuskantar miya buƙatun jama'a. Muna fuskantar me za mu yi ko wane hanyoyi za mu fito da su don ciyar da al'ummarmu gaba. Akasari na gaya ma buƙatun suna da yawa. Kuma na gaya ma akwai matsalar ruwan sha a arewa.
Akwai matsala hanyoyi wanda ya zamanto a halin yanzu mun fara abin nan fuskantar su, kuma an fara ainihin samun nasarar fara wannan abubuwa. Misali kamar abin nan hanya da ya zamanto hanyoyinmu na karkara suna buƙatar gyara. Kuma wannan mun kai ma ainihin mai girma gwamna, shi kanshi Ƙauran Gwandu, wannan koken. Kuma ni na shugabanci wannan abin nan a tafiyar wajen gwamna. Kuma gwamna cikin abin nan abubuwan nan halayen shi na sauraren jama'a ya saurare mu. Kuma ayyukan nan yanzu haka kowa ya gani suna nan an fara, kamar Dandi Local Government. Akwai hanya wadda ya zamanto daga garin Kamba zuwa Bani Zumbu. Wannan hanyar duk bai fi wata 3 ba da abin nan. Kuma ga gwamna yanzu ana nan an fara hanyar nan, an yi ma kusan kashi 30 cikin 100 da ainihin aikin wannan hanyar. Saboda wannan hanyar ta ainihin haɗe duk wuraren da ya zamanto na noma. An san ce abin nan kana jin Kebbi ta shahara, ta yi suna wajen noman shinkafa. To wannan wuraren wurare ne na noman shinkafa. Ya zamanto yin wannan hanyar zai taimaka na fito da ainihin wannan kayan abinci daga wannan karkarar zuwa ainihin Kamba, Birnin Kebbi da sauran wurare. Haka ma arewa, hanyar da ta taso daga Kangiwa zuwa Cibiki suna nan an fara. So da yawa yanzu akwai ayyuka wanda ya zamanto ni kaina abin nan daga nan majalisa, nan abin nan gwamnatin tarayya muna ƙoƙari. Yanzu haka abin nan akwai hanyar za mu yi cikin garin Kamba, wanda ni kaina cikin project na constituency project za mu yi hanyar wanda zamanto kilomita 1, wanda kuma mun ware abin nan kuɗi kusan biliyan 1 wanda za a yi hanyoyi cikin garin Kamba, kuma za a sawo ma mutane ainihin abin nan solar street lights, wato wuta mai amfani da hasken rana, don kaiwa ƙauyukan inda ya zamanto wutar NEPA ba ta kai musu ba. Sa'annan wurare da yawa yanzu, saboda na gaya masu mutanenmu manoma ne. So gwamnan jihar Kebbi ya nanata ya sake faɗan cewa in dai shi yake gwamna har wannan tenuwa ɗin shi, talaka ba zai sake sayan takin zamani. To don haka mu kuma maƙarraban shi mun yi wannan koyin. Abin da ake ba mu na constituency project, ni na ware nawa na ganin cewa an sawo takin zamani kuma wanda za mu, kuma haka muka yi bara, kuma haka za mu yi wannan shekarar, wanda za mu raba ma mutanenmu kyauta don a samu a yi noma, kuma Allah ba mu damana mai albarka. So wa'annan abubuwan suna nan wanda ya zamanto muke neman tsarin mu ga cewa. Sannan matasanmu muna nan mun gaya musu, muna ƙoƙarin mu ga cewa duk wani wurare inda ya zamanto za mu yi ƙoƙari a sa musu aikin yi. La'alla ko abin nan ɗin aikin soja ne, ko kuma immigration, custom da sauransu wanda suke neman da 'yan sanda, duka muna neman, muna ƙoƙari mu ga cewa duk guraben da ya dace namu, har da wanda za mu iya ƙarowa ta hanyar alaƙar mu da wasu sauran jami'ai, muna yi, za mu yi don mu ga cewa abin nan mutanen matasanmu sun samu gurabe na aiki wanda za su dogara kansu.
Honorable, idan aka la'akari da waɗannan tsare-tsare da shirye-shirye da kuke da naku da na ɓangaren mai girma gwamna Honorable Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wani hasashe kake ma jihar Kebbi nan da sauran shekara 2 ko mu ce shekara 6 mai zuwa, idan aka yi la'akari da muhimman tsare-tsare da kuke da su na ganin talakawa sun amfana kuma ku ƙara inganta rayuwarsu?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, ana faɗan cewa sabuwar jihar Kebbi. To wannan sabuwar jihar Kebbi wani ƙuduri ne wanda shi kanshi mai girma gwamna ya fito da shi don ya ga cewa ya sabunta ainihin rayuwar Talakawan jihar Kebbi. Kuma mu ɗinnan da muke tare da shi ya zamanto maƙarraban shi, mu ɗinnan ko da yaushe bayan sahun abunan
Na bin sahun shi.
Sahun shi muke na ganin cewa mun bi wannan gurbin. Shi yasa ko da yaushe muna ƙoƙari a majalisa mu ga cewa duk abin da ya zamanto za mu iya farautowa don ya kai ga jama'anmu, mu ma muna wannan ƙoƙarin da mu ga cewa abunan mun kama ma mai girma gwamna an inganta wannan tsarin nashi na sabuwar jihar Kebbi. So don haka ayyukan yawanci abinda sa ga ake maganan sabuwar jihar Kebbi, yawancin ayyukan da abunan alƙawuran da gwamna ya yi ma ainihin jama'a kusan kashi 60 ko 70 cikin 100 tun wannan wata shekara 2 na farkon mulkin shi akasari an cika su. So don haka kaga nan zuwa gaba ba yanzu sababbin ƙari ne ake a kan wannan alƙawura. Na gaya ma abunan tituna da wurare na karkara wanda ya zamanto za a faɗaɗa karkarar don a samu ainihin shigowa da abinci da sauƙi. Kuma yadda ya zamanto noman an inganta shi na ganin cewa an sauƙaƙa ma talaka da maganar sayan taki. Kaga wannan duk abubuwa ne masu sauƙi ga talaka. So don haka mutanen jihar Kebbi ni insha Allahu in dai yadda abubuwan nan aka tsara su kuma suna tafiya kamar da muka gani, insha Allahu kafin wannan shekara 4 su abunan jihar Kebbi za ta koma wani sabon tsari na walwala, na abunan jin daɗin jama'a da kuma ainihin moriyar abunan romon demokradiyya a ko'ina cikin jihar Kebbi insha Allah.
Honorable, ku ne iyayen al'umma domin ku ne masu ruwa da tsaki da kuke zaune da al'umma, kuma shugabanci yakan samu nasara ne idan al'umma suka ba da goyon baya. Kuma a daidai wannan gaba akwai buƙata ma a kira ga al'umma na ganin sun rungume aƙidar zaman lafiya, domin sai al'umma sun zauna lafiya ne ma za ku samu damar gudanar da ayyukan da za su amfana. Ban san kiran da za ka yi da babban murya ba ga al'ummar da ke arewa da ma jihar Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya na ganin sun ci gaba da ba shugabanninsu goyon baya da haɗin kai da kuma runguma aƙidar zaman lafiya domin ku ci gaba da gudu tare ku tsira tare.
To alhamdulillah, kamar yadda addininmu ya tanada, su shugabanni addu'a ake masu, saboda in sun gyaru al'umma ta gyaru, in suka samu matsala al'umma za ta samu matsala baki ɗaya. So amma don haka abin da muke kira da ainihin jama'a mu dai jihar Kebbi alhamdulillah ko da yaushe ana wa gwamna fatan alheri. Mu ɗin nan da tare da shi in muka je muka kai namu gudunmuwa ga abubuwa in sun taso, mu ma ana mana fatan alheri. So don haka haɗin kan jama'anmu da ba da goyon baya yadda abubuwan nan suke tafiya a da abu jiha ta jihar Kebbi alhamdulillahi, saboda da yawa na mutanen jihar Kebbi a halin yanzu sun gamsu da ainihin irin ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi. So don haka akwai kyakkyawan goyon baya inda namu mutane ne na APC, akwai kyakkyawan goyon baya zuwa ga wannan gwamnatin ta Ƙauran Gwandu da take ci yanzu a cikin jihar Kebbi. Kuma mun san cewa abubuwa ko da yaushe suna canji, to kuma canjin da muke gani yanzu akasari duka na alheri ne. Don haka jama'anmu muna kira gare su a ci gaba da wannan haɗin kai da goyon bayan da ake ba wa gwamnati don ainihin mu ci gaba da samun wannan romon demokradiyya ya kai ga kowa a kowane saƙo a cikin jihar mu ta Kebbi. Allah ba mu nasara.
Honorable Garba Rabi'u Kamba, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gasken gaske da duk da hidindimun da ke gaban ka ka ba mu lokaci ka halarci tashar gidan talabijin ta NTA Hausa domin yi ma al'umma ka cikakken bayani bisa ƙoƙarin da kuke na ganin kun sauke ɗimbin nauyin da suka ɗora muku. Mun gode ƙwarai.
To alhamdulillah.
Masu kallon shirin tun ya shirin gidan talabijin ta Hausa, idan kuna tare da mu, kun ji yadda bakon namu, wato Honorable Garba Rabi'u Kamba, na majalisar wakilai da ke wakiltar mazaɓa Arewa Dandi a jihar Kebbi, ya ɗauki lokaci ne mai cikakken bayani bisa gudunmuwar da ya bayar da kuma ƙoƙarin da suke na ganin sun ba da gudunmuwar wajen ci gaban mazaɓa Arewa Dandi, jihar Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya. Madadin shi bakon namu da ya ba mu lokacin shi, ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da sauran abokan aikina da ba ku gani da suka tsatsayin daka domin ganin shirin ya zo muku, nake cewa ku ci gaba da kasance tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Anan nake cewa mu kasance lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.